Mai nuna maka mace, akwai mai nuna maka namiji, akwai mai nuna maka taro, akwai mai nuna maka ɗaya, akwai mai nuna maka biyu, akwai mai nuna maka uku zuwa sama. To, al'amsilatu sai ce ga misalai. Za rajulun sharifun, wa zai fassara mana an kana za malin wa banina? Za malin ɗin kawai muke so.
Dan an mallaka masa.
To,
Sannu malam.
dogo ma fa
Yana da kyau.
yana da ja.
Ina da ja. Kila za a yi da zaɓe.
Domin dan an mallaka masa mabanil majahuli kai mana bayani.
To, ni kuma na mafa'ulin bihi.
A kai ka san ko me yake. Wai a nan akwai za rajulun sharifun, ga wannan mutumin ya kamata in ce, ko ga wani mutum sharifun maɗaukaki mai kima? Me ya kamata in ce? Ga wani mutum ya kamata in ce, ko kuma ga wannan mutumin?
Ga wani mutum.
To ya zama ni kira ke.
Ya yi rajulun na kira.
To kaga nan ka faɗi warwas, ba za ka tashi ba har abada.
To.
Duk inda ismul ishara ya zo shine makasudin karatun, yana nuna ma'arifa ne.
To, lalle na faɗi. Na zan tashi.
Duk inda ismul ishara ya zo yana nuna ma'arifa ne. Kila zai bayani a gaba ko da ma bai yi ba haka yi. Idan ka ga za, to abin da yake nunawa muhimmancinsa guda biyu, uku ne ma muhimmancinsa. Na farko yana nuna maka abu ɗaya. Na biyu yana nuna maka in ka zo fassara ga yadda za ka yi. Na uku yana nuna maka to za ɗin akan namiji wannan abin da yake nuna maka yi. Misali, idan na ce za rajulun sharifun, ga mutumin nan maɗaukaki, ko ga wani mutum maɗaukaki, bai yi ba. Bai yi ba. Sai na ce haza kitabun nafi'un.
To a yi yadda zai yi mana.
Ai shine na ce za rajulun. Ai na yi baka ji ba ne. Na ce za rajulun, ga mutumin nan sharifin wanda yake maɗaukaki.
A ban ji ba.
Ga mutumin nan, bari in kama misali a Qur'ani. Da Qur'ani ya zo ce haza kitabun wa haza kitabun, akwai waw.
Anzalnahu.
Wa haza kitabun, sai ka ce ga wani littafi wanda anzalallahu muka sauka.
San shi ba ke.
Fasara ka ce daidai.
Fatiha.
To da ya zo nan sai ce haza kitabun, ya kawo maka irin wancan usulubin na Qur'ani. To in na zo fassara a wata aya me ya kamata in ce? Wa haza kitabun anzalallahu, wannan fa shine littafin da muka saukar. In ɗin nan da na sa da wasu shine ma'arifa. Amma ina cewa wannan shine wani littafi, saboda an ce min kitabun ba alu da lan jaye ma menene ni kira ne.
Na kira.
To ba haka ba ko ina yake. Sai harafin baya shaida maka ni kiran ne ko ba ni kira ba ne. Duk inda haza ta zo ko ta tabbatar da alif lan jaye ko ba ta tabbatar da shi ba, ma'arifa ne.
Yana nan dai a alif da lan jayensa.
Yana nan a ma'arifarsa. Idan na zo abin da ya kamata in ce haza kitabun nafi'un, wannan fa littafi ne mai amfani, ba wai wannan wani littafi ba, bai yi ba. Sai ya ce zihi imra'atun da atani bi auladiha. Kaga za na gaya maka dama da namiji in ka gan shi zihi fa. Sai ya ce zihi imra'atun, ga wannan matan nan wacce ta atani bi auladiha, ta damu da ƴaƴaye. Ga wannan matan, an ka ce wata mata ka shigo da rudu, saboda harafin yana nuna maka a'a ya tada ni kira a gurin. Sai ya ce hazihi hujratun wasi'atun, wannan fa ɗakin shine mai faɗi. Sai ce zani wale mene?
Waladani.
To kaga a cikin Qur'ani akwai zani. Walla zani ya atiyani amikun, da mutum da yake magana maza da mata, ko mace da namiji, ko mace da mace.
Ƙwarai kuwa wallazani yani amin. Mazaje.
To shine kaga karatun da aka fara yi min waya na tsaron.
Ai dole a yi waya. Ni na san dole a yi waya.
Alhaji Abdullahi Gwandu ya fara yi min waya.
Ni da ba gwandun ba ma nan karatu ya bai mun ba.
To kaga wannan shine matsala.
Gaskiya. Tun ma ban san ka ba wannan ni dama gaskiya.
A dama ba ni na koya maka ba, ni ban koyar da kai ba.
Ma na karatu ne wallahi ni tun ina ɗan jahili.
To ba mu yi wannan dai. Man Arafa ku Arafa, wanda ya san shi ya san shi.
Wallahi arifu wala.
Wannan karatu na sanan ka ina.
An samu matsaloli a cikinsa.
To kaga shine larabcin a nan. Da ya ce zani yana shaida maka mazaje biyu yake magana.
Ƙwarai.
Waladani kaga su ko yara ne guda biyu, muhazzabatani, muhazzabani ba mata ba ne, masu tarbiyya, masu ladabi.
Hazziba hazzaba.
Sai ya ce inna hazaini fa'izani, To wa zai warware mana inna in ta zo abin da take zuwa gabansa me take masa na wasali ko kisra ko rufu'a? Idan inna ta zo wani irin wasali take, kisra ko rufu'a?
Fata
To an gano da kyau. Sai ce inna hazaini, to nan kuma wasali kasa ya aka yaka.
Ai dan kabira ne.
Yawwa, saboda abubuwa guda biyu yake magana. Mutum da yana magana da abubuwa guda biyu, to mace ko namiji? Maza, fa'izani. To ga alif ya zo kuma fa'izani, bai ce fa'izaini ba, ya aka yi?
Ni ma dai biyu ne.
Eh?
Ni ma biyu yake nufi ba.
To me yasa nan ya zama biyu, nan ya zama biyu?
Ni wannan ga adu.
To shi wannan ba alif, ya aka ya zama biyu?
Ai hazai.
Inna hazaini, muna tambaya jama'a, an ce abu biyu, fa'izani guda nawa?
Biyu.
To me yasa larabcin ya canza? Ba ce fa'izaini ba. Karatun da muka wuce ne fa a baya. Karatun da muka wuce ne a baya. Sai ce, amma ya kamata a gane, in inna ta zo, sunan kusa da ita, fataha take mai nabi ba. Eh?
Fata da kira.
Isra?
Fata.
To,
A inda ta da kula lil mubtada'i wal khabar. Wa tarfa'u al awwala ma yusamma isma wa tansibu Thani yusamma khabara.
fatarfa'u awwalahu. To sai ce wani farko rufa ya ce inna Allahu. Ko?
Wata da ke da farko wala.
To na biyu ba.
Kana ce rike na farko rufa.
Na biyu ba.
Na bi ko sai mar rufa rufa.
Me? To shine magana. Ai tunda alifi yana shaida maka ya zo muhallin rufu'a ne, tunda yanzu inna hazani lasahirani yuridani an yukhrijakum, duk fa'ilai ne.
Rani yuridani an yi kurija.
To fa'ili marfu'un ne. Nan da ya zo sai ya ce maka ismun inna mansubun ne. In ya zo akan abubuwa guda biyu zai masa haka. Amma kabarin fa zai maka rufu'a, sai ya ce fa'izani. Amma da zaran kai ka gani ka iya larabci, inna hazaini fa'izaini. To ruɗu ya shigo kuma a cikin wannan. Sai ce tani. To kaga cikin Qur'ani mata biyu menene? Warda tani ne menene?
Haka yake warda ta ne.
Warda tani, tani ya ce warda tani mufatta tani, wannan furanni guda biyu buɗaɗɗu ne. To kaga idan muna magana da usulubu mace ga yadda za mu yi masa. Sai ce inna hataini, lallai waɗannan biyun su waye da waye, mace da namiji ne ko namiji guda biyu?
Mata.
Mataye biyu. Sai ce bintani, ‘ya'ya ne biyu, muɗi a tani masu biyayya.
Na'am.
Ashe da ya ce wallati ya tina alfahishata min nisa'ikum fasahidu alaina arba'atan minkum fa in shahadu fa amsikuna fil buyuti hatta tawaffawna al-mauta aw yaj'ala Allahu lahunna sabila.
A ta aw yaj'al Allahu lahunna sabila wala za
Wallazani yatiyani minkum fa azuhuma fa in taba wa aslaha fa aridu anhuma.
azuma taba wa aslaha fa'aridu anhum.
Duk da mazaje yake magana.
Gare kuwa.
Amma duk wancan abin kaga kuɗin goro aka da mace da macen da namiji da namijin da namiji da macen.
Ban ji daɗin kuɗin goro.
Kaga gaskiya nan kuɗin goro ina sai hankali, ajizanci ne na ɗan adam.
An yi.
Sai ya ce ula'i. To ula'i ismul ishara ne. Yanzu a nan gurin faɗin na tone fa, amma na san ba a gane ina ismul ishara yake ba wai. Daga tani zuwa hataini zuwa ula'in nan ba a fa gane akwai, in akwai ismul ishara ba a gane shi ba.
Gaskiya ba. Gaskiya ba.
In kuma an gane a faɗe shi.
Ni dai ban.
Eh? A.
Kana ma ismu
To ɗaya, na biyun fa.
kula.
Hataini shi ma ismul ishara ne.
Na'am.
Ula'i ismul ishara ne. To ula'in a nan karatu yake. Shin ula'i mutum nawa yake nunawa? Mace, taron maza ko taron mata? Ya ce ula'i waɗannan tujjarin wato fatake ne sadiquna masu gaskiya. Ha'ula'i. To ha'ula'i ismul ishara ne. Yakan nuna mai hankali ko yakan nuna mara hankali. Ina son jarabawa a nan gurin. Kadai.
Gaje mana ce ne.
Ai kawai ka ce i mu fahimce ka. To Allah kiyaye ka zama kai kuma aka zama masu hankali. Ha'ula'i har mahaukacin yana nuna. Za ka iya tuna wata aya aran ma?
A tuno wata aya. Eh? Eh? Ai masu hankali ne wannan. Au muna su ne mahaukata. To kar ka shiga ciki. Amma dai zan ba da jaraba na a kawo ha'ula'i wadda ta zo akan marasa hankali a cikin Qur'ani. Sai ce ha'ula'i sunna'un mahiruna, waɗannan masu sana'a ne mahiruna ƙwararru. Ula'i waɗannan banatun ‘ya'ya ne, kaga fa ya ce ula'i tijarun ula'i banatun, dan ya gaya maka shi yana hawa rukunin mata da rukunin maza.
Ula'i.
Yawwa, ula'i ɗin kenan. Banatun nazifatun, ‘ya'ya ne nazifatun mata kenan masu tsafta. Sai ce ha'ula'i waɗannan kuma tilmizatun ɗalibai ne mata nazifatun masu tsafta.
Kuma ha'ula'i.
A'a, ha'ula'i. Shi ne aka kasa ce ha'ula'i sunna'un maza ko kuma ha'ula'i tilmizatun mata yana nuna ko ina.
Mata kuma. Shi ma ula'in haka.
To shi a ka gano karatun kenan.
Ikon Allah.
To shi bambancin sa da haza da hazihi kenan.
Na.
Duk inda kaga tani ko zani kowa ya ware rukunin mace da rukunin namiji.
Ya ware nasa.
Haza ko hazihi shine muke samun matsala suratul an'am ɗin nan. Inda ya ce falan mara a shamsa bazigatan qala haza. To shamsu kuma mace ce ko namiji?
Eh?
Shamsu mace ce ko namiji? Wa shamsi wa duhahu.
A'a, wal haha.
An mai da ita mace. Can kuma sai ya ce falan mara a shamsa bazigatan.
Bazigatan qala.
Bazigatan ya ce?
Eh, falamma ra'a shamsa bazigatan.
Yawwa. A mace ya sa ta? Kala kuma ya ce hazihi ko haza.
Hadha.
To ya kai haka. Ya ya sa ta a mace can ko bai ce mata hazihi ba?
Na.
Wannan nunin malam an nuna ka dai, an nuna maka gaibu.
Kai ma an nuna ka da kai ya ji.
Shi wannan karatun mu yana da matsala irin wancan wuraren. Babu inda za ka yi bazigatan falamara shamsa baziga mace ce ya amfani da ita, kuma maimako ya ce hazihi sai ya ce haza.
Kuma da ya zo ya ce falan mara alƙamara.
Bazigan kala haza shi ma ya kai haka. Shi yasa kullum muke ba da shawara. Shi yasa muke ba da shawara mu yi haƙuri mu riƙa duba abin a hankali. Domin wannan yaren tunda ba namu ba ne dole mu duba shi a hankali.
Gaskiya.
Wata ya ce haza, rana ya ce haza.
Tauraro.
Kaga da muka zo tafsir mun yi bayani wanda ya ji ya ji wa mallam ya sama afa alaihi. Yace Albasu bincike ta amalil asma al'ula yi la'akari da sunan farko fil amsalati sabiqa a misalai da suka gabata tajidu zaka samu annaha tadullu ala shay'in, suna nuni akan wasu abubuwa au shay'aini ko abubuwa biyu. Kaga ya fara fito maka da za da za'i au ashiya'un ko taro da yawa abubuwa tushiru ilaiha wanda suke nuni zuwa gare su. Fa iza qulta, idan ka ce za rajulun sharifun wa inna kalimata za, kalmar za da muka yi amfani da ita ta dulla ala wujudi rajulin, tana nuni akan samuwar mutumin da tushiru ilaihi take nuni zuwa gare shi. Summa tukbir anhu, sannan take da ba da labari akan shi bi annahu sharifun, cewa shi fa bunƙasashe ne, maɗaukaki ne. Wa izan a wannan yanayin hadhihi al-asma'ul mawdu'a, wannan sunaye da aka ajiye lil ishara dan nuni ma'arif.
Shi kenan.
Domin ka ce wa haza kitabun anzalnahu, to wannan wani littafi ne, fasara nan bata yi ba. Kenan ba mu da takamaimai yadda ma al'amarin sai ke. Wa haza kitabun, wannan shine littafin da anzalnahu muka saukar, ba wani littafi ba.
Shi kenan.
Shine ma'anan ma'arifa din. Kaga nan ya fito maka da su.
Lallai.
Duk inda wannan harfa suka yi nuni a kansa to ma'arifa ce. Ma'arifa salo bakwai ce da larabci. Akwai darajatul ula wa saniya wa salisa wa rabi'a wal khamisa wa sadisa wa sabi'a. Ƙarfin ma'arifar ma akwai lamba ɗaya, akwai lamba biyu, akwai lamba uku, haka yaren larabci zo da su. Shi yasa Qur'ani na magana wata ma'arifa in ya bata ƙarshe ne sai Allah ya isa kawai. Karatu dai ba zai ƙara ture wannan matsalar. Sai dai jahilci ko ƙaryatawa. Sai ya ce wa izan hazil asma'u mawdu'a li isharatin ma'arifa ko? Sai ce li annal maqsuda biha, domin abin da ake nufi da wannan nunin Mu'ayyanun takamaimai ma'arufun ne wanda an san shi ake nuni. La yashtariku ma'ahu ghayruhu, ba a yin haɗin gwiwa da waninsa. Wa hadha kitabun, ba a haɗu. In ka ce wani littafi to kai haɗin gwiwa da wani. Amma idan ka ce kitabun, wannan shine littafin da ka kawo shi tsuransa babu haɗin gwiwa. Wa yumkinuka, zai yiwu gare ka, an tudrika zalika, ka risko haka, tamamal idraki, cikakken riskowa, bi ta'ammulil amsalati jami'aha, ta hanyar la'akari da misalai gaba ɗayan su. Wa idza nazarta ila al-asma'i allati tali, idan kai duba ga sunayen da suke biyo baya, tali asma'ul ishara kenan, wanda suke jere da sunayen ishara, wato sunaye masu nuni, haza da hazihi din misali.
Na'am.
Sahala alayka, abin zai maka sauƙi, an ta'arifa, ka gano, ma taftassu min asma'il ishara, abin da yake bantu na sunayen da suke nuni, bil mufradi, akwai wanda ƙwaya ɗaya yake nuna, wal musanna, akwai wanda ƙwaya biyu yake nuna, wal jam, akwai wanda taro yake nuna. Fa kalimatu za, kalmar za ɗin nan ita muke so ka gane, ba da ha da'iman, bayanta a kowane lokaci, mufradun muzakkar, mufradun kwalli ɗaya ne, muzakkarun namiji. Fahiya ismun isharatin lil mufradil muzakkar, ita ma suna ne mai nuni akan ƙwaya ɗaya kwal amma namiji.
Na'am.
Wa kalimati zihi ba'daha da'iman mufradatun mu'annasa, ƙwaya ɗaya kwal yake nuna amma fa mace. Fahiya lil isharatil mufradil mu'annas, ita ce ta nunin ƙwaya ɗaya amma mace. Wa bi hadhihi tariqa, ta wannan hanya ce ta arifu zaka gano anna zaini, ashe zaini lil musanna tagwaye ne, lil muzakkar shi ma na zunzurutun maza.
Wanda zani da ya ƙara fitowa.
Ya, wannan zani yana fitowa. Wancan karatu ma na ai gaskiya karatun nan ina.
Ai ya wuce tafsiri.
A wannan tafsir ban, a'a.
Ya wuce ɗabari.
A'a, wannan hukuncin ban taɓa jin sa ba, ban taɓa ganin sa a tafsiri.
Ko ɗabari bai yi.
Ba wani tafsiri dai wannan karatu. Babu. Babu. Sai ya ce menene?
Ka san ajizanci?
Yawa shine kawai.
To shi ne.
Wataini bai kamata ma ana yaɗa wannan karatu.
A ƙwarai. Ni ai na so in ce ma ko wanda ya zo ka tura ma kowa ya fi kamata su tura ma. Ka ce ya samu matsala.
Wataini da ya magana lil musanna mu'annas na abubuwa guda biyu ne mata wa ula'i, kaji karatu da nake. Yawa. Wa ula'i, jarabawa da na yi ɗazu, kalmar ula'i ko za ta kalmar ula'i lil ishara nuni ila jami'ul uqala al muzakkar aw al muannas, taron masu hankali mazaje ko mata. Wa inda ruju'i, ta hanyar komowa ila al amsalati zuwa ga misalan tara, zaka ga an asma'ul ishara sunaye masu nuni ta kunu marratan khaliya, wani lokacin keɓantattu ne minal harfi na daga harafin ha fi awwaliha a farkonta. Wa marratan masabuqatan bihi, wa ma'ana hadha al-harfu ma'ana wa marratan ba fasara ko wani lokaci masabuqatan bihi wanda aka gabatar mata da haɗin. Wato akwai wani karatu a nan jama'a, wannan haza ɗin da larabci yake magana, ita kanta haɗin ma'anarta daban da larabci, ita kanta zaɗin ma'anarta daban da larabci. Wataƙila mun taɓa yin bayani, wane ne wanda ya riƙe bayanin wanda zai mana bayanin? Ita kanta haɗin ma'anarta daban da larabci, zaɗin haza nake magana kawai. Akwai abin da haɗin take nuna, shi yasa nan ya zo ya fara magana haɗin. Kuma akwai wani sirri wanda za ka yi fassara normally wanda ba tare da matsala ba in ka gane haɗin. Akwai abin da Laraba suke cewa alha'u littanbihi. Ita kanta haɗin faɗakarwa take nuna maka da domin ka fito da fassara fiye yadda Allah yake buƙata. Me take nuna? Dan mun taɓa nuna a tafsiri. Bari ka ji. Idan suka ce ha littanbihi, bari mu ɗauki ayar Qur'ani. Wa haza kitabun, idan na zo zan ce ga wannan littafin nan, ga wannan littafin nan, ga wannan ɗin nan da na faɗa shi ne ha'un ɗin ke nuna. Duk abin da ba a baka shi kusa da kai ba za a ce ga shi nan ba. Yasa ha'un littambihi, ha ga wannan za shi ne abin da yake mana magana a nan gurin, ya waro mana haɗin. Idan mun zo fasara larabci, haza kitabun, ga wannan littafin nan, to ga ɗin nan, sannan kuma wannan ɗin zaɗin ita take nufin wannan ɗin. Wannan harafin shine da daga cikin huruful ishara yake da wannan hikimar a cikinsa. Da ya ce kaga in ka lura babu ha fi awwaliha a farkonta, wa marratan masabuqatin, ya ce ba za rajulin ya ce ba kawai? To na biyu ba Ya ce haza.
هذا.
Kaga a nan nace za rajulun sharifun, ga mutumin nan wanda yake maɗaukaki ne, fasara ta tayi. Amma tunda an ce inda zan sa haza a wannan sai ce haza rajulun. To wannan ha'ulin tana nufin faɗakarwa, a ja hankalinka, ba za a yi maka faɗakarwa da haza ba sai abin yana tare da kai an baka. Inda yake korar nikira kenan 100%. Wa maratan masbuqatan bihi wa ma'ana hadhal harfu, yanzu zai yi bayani. Ma'ana wannan harafin na haɗin tambihun tambihu sami, faɗakar da mai saurare, wa taujihahu, da dawo da manufarsa akan abin da ake so ya dawo, ila ma sa ya quluhul mutakallimu, zuwa ga abin da shi mai magana yake gaya masa. Wannan haɗin yana dawo da tunanin wanda ake magana.
Akwai sauran aiki.
Ai ba yawa. Alƙaidatu sadisa wa samanun, ƙa'ida ta 86, asma'ul ishara, sunaye na nuni, asma'un sunaye ne tadullu ala mu'ayyanin musharu ilai, wanda suke nuni akan mu'ayyan, abin da yake da takamaimai wanda za a iya gani na ma'arifa wanda take musharu ilai, take nuni a gare shi. Misali, alƙa'idatu sabiya wa samanun, ƙa'ida ta 87, asma'ul ishara hiya, sunayen nan masu nuni su ne, akwai za, akwai zihi, ya ce za lil mufradil muzakkari, ya tato ma karatun a nan. Namiji zalla ƙwaya ɗaya, zihi lil mufradatil muannas, mace zalla ƙwaya ɗaya, zani lil musanna muzakkar, na mazaje ƙwaya biyu, tani lil, yanzu kaga wannan karatun ai kaga ba wani malungu a cikin sa. Lil musanna muannas, tani yana maganar mataye guda biyu, ula'i li jami'ul uqala'i min zukurin aw inasa, taron masu hankali maza ko mata. Sannan fa aka sa ha'ula'i shi kuma fa a lura ba ula'i ba, ula'i daban, ha'ula'i shi ma daban. Alƙa'idatu samina wa samanun, ismul ishara, ƙa'ida 88, wannan suna na nuni lil musanna muzakkar, na abubuwa guda biyu maza, aul mu'annas ko mata, yu'amilu, yana mu'amila ne irin mu'amilatul musanna, mu'amila ta abu biyu, fa yakunu bil alif, yakan kasance bil alif in ya zo marfu'un kenan fi halatin rafa'i, a muhallin rufa, wa bil ya'i, yakan zo da ya, misali zan ce inna hazaini, shine abin da yake nufi. Fi halatayin nasabi, in ya zo a wurin da ya kamata a yi masa fata, wal jar ko kisra, duk irin haka zai. Wanda ya riƙe ya riƙe.
Wannan